Abu na shidda, man istahza'a bi shay'in min dinin rasul aw thawabi aw uqabi kafara. Duk wanda ya isgilanci da wani abu min dinin rasul, na addinin manzo, aw thawabi, ko ya isgilanci da wata lada, aka ce wanda ya abu kaza za a bashi lada kaza, sai bushe da ce ga mutum su da Allah, isgilanci da lada, aw uqabi, ko kuma yayi isgilanci da wata azaba, aka ce wanda yayi kaza za a yi mai kaza, sai isgilanci da abin, kafara, ya kafirta, kalmar shahada ta wannan. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To kaga wannan isgilancin shi ake ciki sumbul, shi ake ciki sumbul yanzu. Wayancan misalai da muka ba da ɗazu duk gefen isgilanci da an ce ma sake wandon ka wuce ruwa, ka tsallake ruwa, isgili ne ake. An ce a'a, kai ɗan yaro da kai kullum da geme duka tsofar da kanka, isgilanci ne ake. To wannan kafirci ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ko kuma lada, a ce wanda ya abu kaza za a bashi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da ɗan haki a masallaci mutum ya gani ga kaza ga kaza ga wasu 'yan ɗigagga nan ka ɗauke kai yasuwa waje, annabi ce duk da wannan an bijiro min lada shiga al'ummata. Masallaci ɗaya ka shigo ka ga gazaren wani na shadda shi ko yadi ne ya bashi a masallaci, kafet, ka ɗauke ɗaya kai suwa waje da wannan niyyar, ana ba da lada. Annabi ce duk da irin wannan aikin da al'umma ta ke yi, sai da an ka nuno min ladaddakin da ake ba su na wannan. Sai wani ya ganka ka ɗan cinci wannan, ka cincin nan, ka aza ga hannu ka yi su sai ya taɓa ce ka wannan. Ka gare na nan kafara. Ka gani? Ko kuma azaba, annabi ya ce ma asfala min alka'abaini fa huwa fin nar. Duk abin da ya wuce idon kafa na wando ko riga ko madauri, annabi ya ce wuta. Sai mutum ya ce kai malam ka fita batun su, wasan iyaka abin da ka kai mutum wuta, kafara. Dole ka yadda annabi ya ce abin da ya wuce idon kafa na riga ko wando wuta, a ce to Allah shirya da mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon riƙewa, shikenan an kare. Ko naka ya wuce idon kafar, kana nan cikin babban zunubi, baka kafirta ba. Ko da an saka wata ranar kiyama, akwai ranar fita. Amma ka fita mutum su da Allah, wuta wasan iyaka wasan ma dan aljanna wa kaza, wallahi ka kafirta mala, shi ake magana, wallahi ka kafirta. Allah madaukin sarki ya tsare mu. An ce annabi ya hana mace ta fita da turare. Da mace ta zan baliga shekaru 15, da zaura ce, a budurwa ce, zaura ce ko mata aure ce, annabi ya hana a fesa turare a jiki mace ta fita ana jin kamshi yadda namiji ke fita. Ana gaya mace ce kada ka fita mutum su ba su da kuɗi na za su sai ma matansu ba, kin kafirta. Ba a yi. Annabi ya hana, kuma ya ce fahiyar zaniya, duk matar da ta saka turare wa wasu mijinta ta fita don azikan shi, annabi ya ce mazinaciya ce, tana da ɗabi'a ta masu zina, tana da hali na mata fasikai, suke kwalliya don su birge maza a titi, don a latsa su, a taya su, don samu customers, suke yin haka. Mata ta aure mai gidanta take birge, gida ake kwalliya, a tsuke, a matsa, ki fesa kaza, ki shafa kaza, ki goga kaza, ki menene, za ki fita rufewa ake gaba ɗaya. Sai kuma kin je can gidan da za kina mata ƴan uwanki da a can, sai ki cire hijabi, a ga matan liman da stoki ce, a'a, har da ku a ce har da mu, me kuke nufi? To ai mun fi ku sani abin da ake yi. A ka san ɗauki ustazai da abin nan su kauyawa ne, ba san abin da ake yi. Ba haka ba ne. Allah da manzon shi ne ke ja musu linzami, shi yasa abin ke tsaya. Allah ya tsare mu. To irin.